Hasken rana ya yi kaɗan hannu ya tare ka. Gaba dai gaba, kar ka ji tsoro, ba mu bari kowa ya taba ka. Mulkin Kebbi kai ne ke yi, karyar dan kuturu ya kure ka. Zaben gaba sai ɗan gata, ga mu muna nan ba mu gudun ka. Gaba dai gaba, ikon Allah, ga Umar nan mai waƙar ka. A siyasa ka zama jarmai, bani barin duk mai sukar ka.
A gaida hayaƙi fadda na kogo.
Saura kashin baya ga talaka.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuka gani a daidai wannan lokaci muna tare da babban mai ba gwamna shawara ta fuskar siyasa da kuma wutar lantarki, wato Alhaji Kabiru Sani Giant. Ranka ya daɗe, mun yi tattaki ne musamman domin mu ji wani irin albishir za a wa al'ummar jihar Kebbi a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kebbi take ƙoƙarin cimma shekara ɗaya a bisa karagar mulki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Alhaji Kabiru Sani Jain. Ni ne mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa da wutar lantarki a wannan jiha tamu ta Kebbi. Na farko dai, sai mu wa Allah godiya, tun daga fara neman mu har zuwa zaɓe, kuma har zuwa nasarar cin zaɓe, sannan kuma har lokacin da gwamnati mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta ɗauki ragaman mulki ta fara. Yanzu muna batun shekara ɗaya cikin yarda Allah, wanda yake a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa wani gwamna wanda ya yi abin da Dr. Nasiru Idris ya yi a wannan jiha tamu a cikin shekara ɗaya ba. Wannan abin alfahari ne, kuma dama irin wannan shugaba shine al'ummar jihar Kebbi suke buƙata. Kuma cikin abubuwan da ake na roƙon Allah da Allah shi kawo mana shugaba na gari, shine ya kawo mana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi kuma jagoran al'ummar jihar Kebbi. To kamar dai nake faɗa, abuna ba wai mutum na wasa yuƙarsa ba ne saboda ina tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk mahalukin da yake jihar Kebbi kuma duk mai shigowa a nan cikin wannan babban birni na tarayya da ma sauran wasu wurare a cikin wannan jiha, kowa ya ga yadda himma ta ayyuka na alheri wanda al'ummar jihar Kebbi suke da buƙata da su. Kowa ya ga irin himma ta alheri inda an kasa gaba domin a share ma al'ummar jihar Kebbi hawayensu akan rashin samun ci gaban babban birnin jiha, wanda yake duk ɗan jihar Kebbi, ko daga ina ka fito, ko Yawuri, ko Zuru, ko Argungu, ko ina ma wani sashi na jihar Kebbi, idan ka shigo cikin garin birnin Kebbi a matsayin ka ɗan jihar Kebbi, kana tare da ƙunci da ɓacin rai na rashin samun ci gaban babban birnin jiha kamar yadda wasu wurare takwarorin jihar Kebbi suke. Akwai jihohi wanda an ƙirƙiro da baya-baya irin su jihar Gombe da wasu jihohi irin na Bayelsa da sauransu. To irin ka ga irin ci gaban da an ka samu, ba ma a yi magana su Sokoto ko Kaduna ba ko irin Kano. Waɗannan jihohi da aka ƙirƙiro da baya-baya, in ka ga ci gaban da an ka samu, ka zo jihar Kebbi wadda aka ƙirƙiro kafin su, to Alhaji, abin da kawai ya rage ma ɗan jihar Kebbi shi fashe da kuka da cewa mu al'ummar jihar Kebbi bone ya ci mu na rashin adilan shugabanni waɗanda sun gabata. To amma yanzu cikin yarda Allah da amincewarsa ya kamo na wannan bawan Allah. Na farko da shigowarsa gwamnati, abin da ya fara yi na farko shine ganin an ba manoma takin zamani kyauta domin a inganta noma, al'umma su samu abinci. Saboda duk abin da ake yi da gyaran gari da komi, idan babu abinci to mutane ba za su ga abin da ake yi ba. To shine abu na farko da an ka ba manoma taki kyauta, wanda gwamnatin da sun gabata za a baka jakar taki a ce ka biya rabi. Amma wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ta zo ta ba da taki kyauta ga al'ummar jihar Kebbi, kuma ba wai sai kana ɗan jam'iyyar APC ba. A'a, muddin kana ɗan jihar Kebbi, ko wace irin jam'iyya kake da kowane addini kake yi, an ce wannan abun a raba shi a tabbatar da cewa ya shiga hannun kowa. Kuma gwargwado alhamdulillahi an yi, ko mutane sun samu, kuma sun faɗa a kafofin labarai irin gidajen rediyo Da gidajen talabijin da irin social media, irin godiyar da suke wa irin ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Na biyu, mai girma gwamna bai sanyi a gwiwa ba, kuma ya yi ƙoƙari aka ba da tallafin abinci kuma kyauta shi ma ga al'ummar jihar Kebbi, wanda abin nan ya yi tasiri matuƙa ga al'umma, saboda ko da an ka ba da abincin nan, al'umma suna cikin ha'ula'i, talakawa. To amma kuma samun abincin nan sai ya kawo musu wani jin daɗi na rayuwa, don abin da suka rasa shekarun da an ka fito tun lokacin da aka kawo jihar Kebbi, to sai sun haga yanzu ne ake mulki, can da ashe jiran mulki ne ake yi. Yanzu ne an ka samu shugaba na gari wanda zai yi ayyuka ko kuma zai so al'ummarsa su zama cikin walwala da jin daɗin rayuwa. Na uku kuma, bayan wannan rabon abinci na farko kuma aka sake na biyu, wanda ke ba da jimawa nan ba, kuma aka sake raba abinci ga al'umma. Sannan ga aikin secretariat wadda ya shekara 12 ko fiye da haka an kafa ta, amma ba a yi da ayyukanta ba. An yi gwamnati Sa'idu Ɗakingari, ita assasa wannan aikin, ta zo ta ƙare, ba ta ƙare mulki, wa'adin mulki ya ƙare, ba a ƙare wannan aikin ba. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya zo, shi ma wannan aikin aka yi ko oho da shi. Amma cikin yardar Allah, yau mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shina nan shina ƙoƙarin na ganin cewa duk ma'aikatan nan jihar Kebbi sun dawo waje ɗaya domin a samu sauƙaƙa ma rayuwa wajen ayyukan yau da kullum na abin da ya shafi ayyukan gwamnati da al'ummar jihar Kebbi, wanda yake shi ne ya ba da wannan aikin na secretariat nan, wanda ba da jimawa ba, insha Allahu, wannan aikin ya kai kusan 95% ana batun kammala shi, kuma ba da jimawa ba, kila kafin ƙarshen wannan shekarar ko kuma sabuwar shekara, za a yi launching na komawa cikin wannan gagarumar ma'aikata wadda aka gina ma ma'aikatan jihar Kebbi. Sannan sanin kowa ne irin yadda hanyoyin wannan babban birnin jiha suke. Yau zakuwa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da aiki na zunzurutun kuɗi sama da naira biliyan 9 domin a faɗaɗa ayyuka ko kuma hanyoyi na wannan babban birnin jiha. Sannan inda ya kamata a yi gota, a bi su da gota, inda ya kamata a buɗa, a yi abin da bature ka ce ma shoulder wajen parking gehen titi, shi ma duk irin waɗannan abubuwan an buɗa su domin a rage cunkoso kuma da haɗurra na al'umma akan abubuwan hawansu. Kuma sanin kowa ne, kuma mutane sun ga abubuwan da ana yi. Yanzu in ka shigo garin birnin Kebbi, kamar ka shiga garin birnin London. Sannan na huɗu, ba a bari a baya ba, duhu da ake fuskanta na hanyoyinmu. Yau Allah ya ƙaddari Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya game ko'ina a cikin wannan babban birnin jiha da hasken wuta na sola, wanda ya kasance duk hanyoyinmu da inda ake aikata ta'asa da aika-aika da wasu miyagun ayyuka, yau kana jin tsoron ka je bakin titi ka buge ɗan mashin ko ka yi wani abu, saboda kowa na ganin wane ne ya aikata wannan ɓarnar. So garinmu ya yi haske. Idan kana sama bisa jirgin sama za ka sauka, za ka ga garin birnin Kebbi kamar wata ƙasa irin ƙasar Turai, saboda ko ina ya ɗauki haske. Hanyoyinmu lungu da saƙo, da waɗanda an ka buɗa da waɗanda ba a faɗaɗa ba, dukansu yanzu ko ina an samu haske lungu da saƙo. An zagaye garin birnin Kebbi gaba ɗaya da hasken wutar sola. So kaga wannan abubuwan su ne wanda al'ummar jihar Kebbi suke buƙata, wanda ba a yi ba, yanzu kuma gashi nan ana yi. Sannan idan ka diba irin ɗan pavement ɗin da a tsakanin hanya wanda ake bari da turɗa, yau mai girma gwamna ya sa gaba ɗaya an yi interlocking ɗin wannan wuraren, kuma inda ya kamata a bi da shuke-shuke, ana nan an bi da shuke-shuke domin a kyautata kyakkyawar fuska ta wannan babban birnin jihar Kebbi. So kaga wato ci gaba wanda ake samu kusan kullum ƙaruwa yake. Wannan aikin kuma mai girma gwamna ya faɗaɗa shi har abin da kai ƙasar Yauri, su ma a yi musu ko kuma ana nan ana yi. A Ngaski Local Government ana nan ana yi musu tituna da cikin gari kamar da mai girma gwamna ya alkawari lokacin campaign, su ma ana nan ana yi, kuma aiki ya yi nisa.
Ya kai wani matsayin da ya kai 75% zuwa 80% da harkar gotar ruwa da kuma hanyoyi. The same irin wannan aikin shi ma ana nan ana yin shi a ƙasar Argungu, ko kuma an je an nemo wuraren da ya kamata a yi waɗannan hanyoyin, abin da ya rage kawai a ƙaddamarsuwa na fara wannan aiki. Ƙasar Zuru ma, mai girma gwamna yana nan ya yi tsaye bayan aikin da ya basuwa lokacin da ya je ziyara a ƙasar Danko Wasagu. Ya sake yana nan ya yi tsaye ganin cewa federal government ta karɓe aikin nan da ta basuwa na hanyar Koko zuwa Dabai, idan ita jihar Kebbi ta yi wannan aikin domin al'ummar da ke gabacin Fakai, Zuru, Danko Wasagu da Sakaba su samu hanya wadda koyi suka fito za su cikin babban birnin jiha cikin lokaci, kuma in suka tashi koma za su koma cikin lokaci. Saboda wannan hanya tana cikin damuwar da ba kai ɗan jiha ɗan wannan yankin ba, ko ana hanya kace za ka je wannan yankin za ka shiga damuwa da ɓacin rai. To mai girma gwamna shi na ƙoƙarin ganin ya anso wannan aiki, amma 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar PDP suna nan suna ta hana wannan abin shi gudana na kada a ba da aikin nan ga jiha domin ta yi shi, saboda ba su son waɗannan mutane na yankin Zuru da ci gaban rayuwarsu. So wannan abun gwamna yana nan iya ƙoƙarinsa na ganin tabbas federal government ta soke wannan aiki an baya shi.
Idan muka kalla bisa ga wannan dogon jawabi da muka samu, kusan a ce shekara ɗaya ne aka samu waɗannan ci gaban da ka ambata. Kamar zuwa shekaru 3 da za su zo, wani irin ci gaba kake hasashen jihar Kebbi za ta samu?
Wato abin da ka son ka fahimta, cikin shekarar nan ɗaya da nake maka magana, wato kusan mai girma gwamna ya ba da tallafi na wajen harkar rashin lafiya na al'umma wanda lalurar su ta tsananta da sai an tai waje a samu wannan treatment, sama da mutum 350 a cikin wannan jiha tamu an ba su irin wannan tallafin. Sannan akwai, na sani mai girma gwamna akwai kayayyaki na na'urori waɗanda yake son shi kawo domin binciken lahiyar ɗan adam, wanda yake ba da jimawa ba wannan kayayyakin da ƙasar Amerika zai kawo su, wanda za su kawo ma al'ummar jihar Kebbi ci gaba, wanda ke nan ba da jimawa ba insha Allahu al'ummar jihar Kebbi ba za su ce Turai wajen neman treatment ba. Zai zama duk abin da ake son a yi a cikin wannan jihar Kebbi ana iya yi ne. Wadan za a kawo na'urori na masu binciken sassan jiki na ɗan adam da kuma mene irin ciwo yake fama da shi, wani irin magani za a yi domin a shawo kan wannan matsalar ciwon. Muna da ƙwararrun likitoci, kayan aiki ne babu. To kuma ina tabbatar idan aka samu wannan kayan aiki, aka tura mutanen da suka yi training suka dawo, to za su yi amfani da wannan kayan aikin yadda ya dace ga al'ummar jihar Kebbi. Sannan hasashe na gaba wanda in muna cikin masu rai da lafiya, shekara 3 da za su zo, to ina tabbata maka wannan jiha tamu lungu da saƙonta ko ina mu al'ummar jihar Kebbi za su yi alfahari da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Da ina son ku sani yadda kuka ga ana wa babban birnin jiha, to haka duka sauran local government ɗinmu ɗaya bayan ɗaya za a bi su da irin waɗannan ayyukan domin a samu ci gaba, mu hita cikin ƙauyanci, mu hita cikin duhu, mu hita cikin jahilci. Wanda ke duk inda wuta ta kai to jahilci ya ɗebe. Kuma insha Allahu mai girma gwamna sha na sha ya ƙoƙarin shi. Abin da ya shafi ɓangare na wajen harkar wutar lantarki, mai girma gwamna yanzu hakan ga mun yi odar transformomi guda 40 domin inganta wutar jihar Kebbi, wanda yake ce soma taɓi ne da farawa. Sannan kuma akwai kayayyaki na haɗa waɗannan transformomi irin su armor cable, su cabe-cabe na pole wire da sauran kayayyaki waɗanda ake buƙata, musamman irin wannan lokaci da muka samu kanmu ana yawan cire armor cable ɗin transformomi, wasu ɓata gari suna ɓata. To waɗannan abubuwan mun yi ƙoƙari an sayo su, kuma insha Allahu nan zuwa cikin sati mai zuwa, kafin 22 ga wata ko 23 ga watan nan, wannan kayayyakin za su zo. Kuma mai girma gwamna kafin ya wuce zuwa aikin hajji zai yi commissioning ɗin waɗannan kayayyakin domin a fara rarraba su ga inda adda buƙatoci waɗanda suka taso na harkar sha'anin wuta. So kuma ya ce min wannan abun so mu taɓi ne, duk abin da muke buƙata mu rubuto mishi. Akwai matsala ta wutar zauro Wanda sun yi wata 3 ba su da wuta. Shi ma mun rubuta mai girma gwamna domin shi ba mu approval mu so musu babbar transformer nan wadda ake ce ma 2.5 MVA, domin su ma a kawo musu su samu wutar lantarki. So waɗannan abubuwan dai, idan muka kwana nan muka yi ni, to zan ci gaba da faɗa maka abubuwa na mai girma gwamna. Bugu da ƙari, wajen harkar ilimi, mai girma gwamna ya yi tsaye wajen duka biya ma yaran mu kuɗaɗen NECO da WAEC. Sannan na biyu, yaran mu da suke ƙasashen waje, ba da jimawa nan mai girma gwamna ya cire zunzurutun kuɗi naira miliyan 309 domin a biya ma yaran da ke karatu India da Cairo kuɗaɗen su na registration na makaranta. So kaga kusan kowane ɓangare an taɓo. Sannan mai girma gwamna ya yi tsaye domin ganin cewa an inganta abincin 'ya'yan makaranta da suke karatu a cikin makarantun mu na kwana da kuma na jeka da ka dawo da ake ma breakfast a wurarensu. So kaga waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda al'umma jihar Kebbi suke buƙata. Sannan yaranmu da ke makaranta statutory institution irin university da sauransu da waɗanda ke cikin faɗin Najeriya, mai girma gwamna su ma ya biya musu kuɗaɗensu na registration, ba abin bashi. To kaga wannan abubuwa su ne al'ummar jihar Kebbi suke nema, kuma kowa in respect of ko kana jam'iyyar PDP ko kana jam'iyyar APC ko kana APGA, kai ko wace iri kake yi, mai girma gwamna bai damu ba, saboda 'ya'yan jihar Kebbi 'ya'yan gwamnatin jihar Kebbi ne, 'ya'yan al'ummar jihar Kebbi ne. Kuma shi lokacin da zai zo a matsayin shi na shugaba, ya yi riƙe Ƙur'ani, ya ba da gaskiya cewa zai yi aiki ba bambancin ƙabila ko addini ko wani abu. To kuma abubuwan da ya kamata shi suna yi. Abin da nake kira ga al'ummar jihar Kebbi, a yi godiya, a gode ma Allah da ya ba mu wannan irin shugaba wanda yake da son ci gaban al'ummar jihar Kebbi da ci gaban jihar Kebbi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.